Rasha ta yi watsi da zargin Faransa kan kai hare-haren intanet. Mataimakin shugaban ƙasar Tanzania ya yi murabus. 'Yan gudun hijirar Rohingya sun gudanar da zanga-zanga kan mummunan yanayi a sansanonin Bangladesh. A yau ne Rasha ta yi watsi da zargin da Faransa ta yi mata na cewa Moscow ce ta kaddamar da wasu hare-haren intanet kan ƙasashen Turai, ciki har da Faransa. Rasha ta ce Paris na ƙoƙarin sake farfado da abin da ta kira tatsuniyar barazanar Rasha. A watan Yuli, Faransa ta gayyaci wani jami'in ofishin jakadancin Rashan domin yi masa bayani dangane da zargin hari na intanet. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya gana da babban jami'in diflomasiyyar fadar Vatican Archbishop Paul Richard Gallagher a Moscow a yau Talata, inda suka tattauna hanyoyin samar da zaman lafiya a Ukraine. Bayan ganawar, Gallagher ya ce akwai buƙatar gaggauta kawo ƙarshen yaƙin, yana mai cewa duk ranar da rikicin ke ci gaba, ƙarin mutane na rasa rayukansu, lamarin da ke ƙara wahalar da sulhu a nan gaba. Lavrov da Gallagher sun kuma amince su haɗa kai kan batutuwan jin ƙai, musamman taimakawa yaran da yaƙin ya shafa. Vatican ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarin diflomasiya da bayar da damar tattaunawa domin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe sama da shekaru 4 ana gwabzawa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana nazarin sauya sunan tafkin Ontario da ke Canada zuwa tafkin Amurka, yayin da rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da Canada ke ƙara ƙamari. Idan har aka aiwatar, wannan mataki zai yi kama da wanda Trump ya ɗauka a bara lokacin da ya bayar da umarnin sauya sunan tekun Mexico zuwa tekun Amurka. Amurka da Canada na cikin takaddamar kasuwanci bayan da gwamnatin Trump ta kakaba harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin Canada na dala biliyan 20 sakamakon rushewar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Mr. Trump ya ce ana nazarin sauya sunan tafkin ne saboda Amurka ba ta sa ran ci gaba da harkokin kasuwanci da lardin Ontario. Ontario ne lardi mafi yawan jama'a a Canada kuma cibiyar masana'antar kera motocin ƙasar. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Mataimakin shugaban ƙasar Tanzania Emmanuel Nchimbi ya sanar da yin murabus daga mukaminsa. Murabus ɗin kuma zai fara aiki daga ranar 4 ga watan gobe na Satumba. Mr. Nchimbi ya kuma bayyana cewa zai yi ritaya daga harkokin siyasa da aikin gwamnati. Cikin wata wasiƙa da ya aikewa shugaba Samia Suluhu Hassan, wanda ya wallafa a shafinsa na Instagram, Emmanuel Nchimbi ya ce tun da farko ya yi alƙawarin sauka daga mukaminsa idan shugabar ƙasar ta ga buƙatar samun wani wanda zai maye gurbinsa. Matakin nasa ya zo ne a daidai lokacin da aka daɗe ana raɗe raɗin samun saɓani tsakaninsa da shugaba Samia Suluhu Hassan a Tanzania. Sai dai a cikin wasiƙar, Nchimbi ya bayyana cewa ya gamsu cewa shugaba Samia na son kawo sauyi, tare da gode mata da jam'iyyar CCM bisa amincewar da suka nuna masa. Ya kuma gode wa al'ummar Tanzania bisa goyon baya da haɗin kan da suka bashi, yana mai alkawarin ci gaba da kasancewa ɗan ƙasa na gari bayan barinsa gwamnati da siyasa. Dubban 'yan gudun hijirar Rohingya da ke sansanonin Bangladesh ne suka gudanar da zanga-zanga a safiyar yau, yayin da suke cika shekaru 9 tun bayan wani farmakin soji da ya tilasta musu tserewa daga Myanmar. A halin yanzu sama da mutane miliyan 1 ne ke zaune a sansanoni 30 a Cox's Bazar. Masu zanga-zangar sun buƙaci a basu damar komawa gida cikin tsaro da mutunci. Ƙungiyoyin agaji sun ce yanayin rayuwa a sansanonin na ƙara taɓarɓarewa sakamakon raguwar tallafi da abinci, inda rahotanni ke nuna kowane mutum ɗaya cikin mutum uku na 'yan gudun hijirar na fuskantar barazanar matsananciyar yunwa. To iyakacin abin da ya sauka kenan, Raijana, gare ki.
To a gaida Khadija Ahmed Rufa'i da ta fassara ta karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yanzu za a ji yadda marasa lafiya da ke fama da wasu cututtuka ke ƙauracewa cibiyoyin kiwon lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Akwai shirin siyasa da kuma lafiya jari, amma yanzu za mu fara ne daga Najeriya. Wata takaddama ta kaure a Najeriya biyo bayan gudunmuwar naira miliyan 600 da wasu jami'an gwamnati suka baiwa ƙungiyar Izala ta Jibwis ta ƙasa da ke da hedkwata a jihar Plateau. Mutane biyu da suke mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne suka ba da wannan gudunmuwar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gudunmawa ce dai mai tsoka da jami'an guda biyu da suke cikin jam'iyyar APC mai mulki a yanzu kuma suna da mukamai manya a gwamnatin Najeriya.
Wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin siyasa Ibrahim Masari. Waɗanda suka baiwa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna wannan gudunmuwa ta naira miliyan 600 akan ƙoƙari da take yi na gina jami'a. Kasancewansu manyan jami'ai a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da suka ba da wannan gudunmuwa ga ƙungiyar ya sanya lamarin ɗaukan hankali tare da danganta shi da dalilai na siyasa. Musamman sanin matsayin shugaban ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir na goyon baya ƙarara ga shugaban na Najeriya saboda tsarin 'yan takara musulmi zalla. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan harkokin siyasa, zamantakewa da al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ya bayyana abin da ya sa gudunmuwa ke zama mai harshen damo.
Shi ɗan siyasa bai kyauta haka kawai. Saboda haka duk yadda muke so mu kalli wannan kyauta, ba za mu raba ta da siyasa ba. Shi ɗan siyasa ba yana duba irin abubuwan da zai taimaki al'umma ba ne. Yana duba abin da zai kawo mashi maslaha ne game da ainihin goyon baya da yake samu daga wajen mutane.
Lamarin da yana ƙara ɗaukan hankali sosai, musamman yadda ya karaɗe kafofin sada zumunta a Najeriya. Tuni ƙungiyoyin farar hula da ke fafutukar tsabtace tsarin dimokuraɗiyya, musamman cusa addini a cikin siyasa, suka mai da murtani. Malam Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke aiki a wannan fanni.
Akwai illa kawo malamai na addini cikin tafiyar harkar kamfen na zaɓe. Imma malamai cire harkar malanta su zo su zama 'yan siyasa, imma su girmama mutuncinsu da addininsu da shugabancinsu, su tsaya su zina faɗan gaskiya don a gyara a ƙasa. Amma duk lokacin da malamai suka shigo cikin harkar siyasa, ta cikin harkar zaɓe, to zai wahala a gansu da mutunci da kima.
Ana da ya ƙara ganin shiga harkokin siyasa da malaman addinan guda biyu na musulmi da kiristoci ke yi a harkokin siyasar ƙasar a daidai lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Sun dai yi ƙoƙarin kare kansu a kan irin wannan gudunmuwa da ma dukkanin kalamai da shiga da suke a cikin al'amuran siyasan. Malam Ibrahim Duguri shine shugaban majalisar malaman Abuja na ƙungiyar JIBWIS reshen Jos da ke Najeriya.
Duk al'amura in suka taso dangane da al'amarin da ya shafi maluma na musulunci ko kuma addinin musulunci, sai ka ga kowa ma yana da bakin da zai yi magana. Kai tsaye shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya tashi yake cewa, "Akramukallahu, nima na ba da gudunmawa ta naira miliyan 300." Sannan abokina gwamnan jihar Yobe ya ambaci sunan gwamnan jihar Yobe, shi ma ya ba da gudunmawarsa naira miliyan 300. To me ya laifi a ciki?
Shugabannin addinai a Najeriya dai na ƙara fuskantar matsin lamba daga mabiyansu akan shiga harkokin siyasa suna sanye da rigunan addini. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To idan muka nufi makwabciyar ta Nijar kuwa, a wani mataki na ƙara ƙarfafa gwiwa da kuma ɗora su kan tsani mafi inganci, wata ƙungiyar ɗaliban jami'a a jamhuriyar Nijar ta ware wata guda domin koyar da yara 'yan firamare da sakandare darussan karatu kala-kala daban-daban a wannan lokaci na dogon hutu. Fiye da yara 500 ne dai suka ci moriyar tsarin karatun kyauta ba tare da biyan ko kwabo ba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Abdullahi Mamman ya haɗa mana.
Guda daga cikin ɗakunan koyon karatun kenan na dogon hutu a makarantar Angela Merkel da ke anguwar Gudel a yammacin birnin Yamai. Ɗalibai ne zaune kama daga 'yan firamare da sakandare ke tishin karatunsu, wasu kuma sun zura ido suna shanye darussan da ke shirin zame musu wata fitila da za ta haska karatunsu na sabuwar shekara idan sun koma makaranta. Ɗalibai 'yan jami'ar birnin Yamai da wasu manyan makarantu ne 'yan asalin Gudel ke wannan aiki na ganin sun kyautata karatun 'yan bayan su bisa turba mafi inganci a fannin ilimin boko. Zahabu na Hantsi wani ɗan unguwar Gudel ne kuma shine ma shugaban ƙungiyar ɗaliban na manyan makarantu da ke wannan aiki. Ya bayyana cewa ko baya ga iliminsu, suna samun goyon baya daga wasu malaman makarantun boko 'yan asalin unguwar da yanzu hakan suke koyarwa.
On a des enseignants qui sont membres du club qui sont là pour nous aider.
Ya ce ƙungiyar mu ta tanadi malaman makarantun boko da ke koyarwa yanzu haka a makarantun boko, Wanda suke agaza muna da dabarun koyarwa a cikin sauƙi ta yadda za mu iya tafiyar da azuzuwan karatu.
Bénéficie de leur pédagogie pour la gestion des classes.
Tsarin ya samo asali ne a shekaru kusan hudun da suka gabata. Kana kuma yana samun tallafi ne daga mai taro mai sisi da ma abin hannunsa a cikin unguwar. Sannan koyar da karatun kyauta na tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da wani kwamitin ƙwararru na malaman makarantun boko 'yan asalin unguwar ta Gudel wanda ke bibiyar karantarwar da idon basira. Usman Salai Sanda guda ne daga cikin malaman, ya yi ƙarin bayani.
Dans les écoles du village, on a constaté que le niveau des élèves du primaire jusqu'au lycée.
Ya ce tun daga farko mun lura da cewa makarantun Gudel daga firamare har zuwa gaba da sakandare karatu da ilimin yaranmu ya yi ƙasa sosai, wanda ya sa muka yanke hukuncin fara wannan aiki tukuru. Mun samu nasara sosai a kashin farko na wannan tsarin, sannan kuma muka yanke shawarar ci gaba da shi har ko da yaushe.
On a jugé utile de ne pas arrêter ça et de continuer.
Akalla yanzu haka ɗalibai yara 'yan firamare 300 ne ke ɗaukar darussan azuzuwansu na gaba kyauta. Hakan kuma akwai 'yan ajin gaba da sakandare da ma 'yan sakandare kusan akalla 200. Kana kuma galibin ɗaliban da ke samun karatun kyauta, kaso 70 cikin 100 duka yara mata ne wanda suka bayyana jin daɗi. Ta ce ina jin daɗin wannan karatu domin yana taimaka mana shirya komawar makaranta. Wannan kuma cewa take yi. Ta ce wannan karatu na dogon hutu na da fa'ida sosai ga mu ɗaliban da za mu tunkari jarabawar baɗi. Ga misali, ni yana taimaka mani matuƙa wajen iya darussan lissafi da falsafa da sauran wasu darussan na daban.
La philosophie et les autres matières.
Makarantar dai za ta share tsawon wannan wata ne da ma wasu 'yan kwanaki na watan gobe wajen koyar da ɗaliban karatun boko kyauta ba tare da wani tallafi na kuɗi daga gwamnati ko wata ƙungiya mai zaman kanta ba.
A gaida Abdullahi Mamman Ahmadu da wannan rahoto da ya haɗa mana. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn. Muna dakon ra'ayoyinku gaba kaɗan. Kafin mu ɗora, ga wannan. Yankin Sahel ya sauya daga wato fagen rikicin cikin gida zuwa ɗaya daga cikin cibiyoyin ta'addanci mafi muni yanzu a duniya. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ne ke tsakiyar wannan rikici, inda ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi ke ƙara faɗaɗa tasirinsu duk da matakan soji da aka ɗauka tsawon shekaru. To me ya kai yankin Sahel ga wannan hali, kuma me yasa yaƙi da ƙungiyoyin ya gagara kawo ƙarshen matsalar? Hawawu Sama'ila ta duba mana wannan batu cikin wannan rahoto da ta haɗa mana.
A shekarar 2025 kaɗai, hare-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi sun kashe sama da mutane 1,800 a ƙasashe uku. Adadin ya kai kusan kashi 1 bisa 3 na mutanen da ta'addanci ya kashe a duniya baki ɗaya a shekarar. Asalin wannan rikici na da alaƙa da abubuwan da suka faru a Mali tun shekarar 2012, lokacin da 'yan aware da Abzinawa suka ƙaddamar da tawaye a arewacin ƙasar. Abzinawa dai al'umma ce da ke zaune a ƙasashe da dama na arewacin Afirka da Sahel. A Mali, wasu daga cikinsu sun daɗe suna ƙorafin cewa gwamnatin Bamako ta yi watsi da yankunansu. Yayin da tawayen ke ƙara ƙamari, ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi suka shiga cikin rikicin. Sun samu wurin zama musamman a yankunan da gwamnati ba ta da ƙarfi, inda suka yi cuɗanya da al'ummomin karkara, suka shiga harkokin safarar haramtattun kayayyaki tare da ƙoƙarin samar da wasu buƙatu domin ƙara samun tasiri. A shekarar 2015, 'yan tawayen Abzinawa suka cimma yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin Mali, amma hakan bai kawo ƙarshen rikicin ba. Ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi sun ci gaba da faɗaɗa ayyukansu. Daga cikinsu akwai Jama'at Nusratul Islam wal Muslimin, wato JNIM, mai biyayya ga Alƙa'ida. Ƙungiyar ta faɗaɗa ayyukanta daga Mali zuwa Burkina Faso da Nijar, tana kai hare-hare kan jami'an tsaro da fararen hula. Masaniyar harkokin tsaro a yammacin Afirka, Dalina Gozo, ta ce rashin isasshen haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron ƙasashen yankin wajen musayar bayanai na baiwa ƙungiyoyin damar ƙetare iyakoki cikin sauƙi.
Fighting alongside By running trafficking routes.
A tsawon shekaru, dakarun Faransa da Rundunar Wanzar da Zaman Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi ƙoƙarin daƙile ƙungiyoyin, amma ba a samu nasarar kawo ƙarshen rikicin ba. Bayan juyin mulkin da aka yi a Mali da Burkina Faso da Nijar, gwamnatocin sojin ƙasashen suka rage alaƙar tsaro da ƙasashen yamma tare da komawa ga Rasha domin samun taimako. Sai dai ana zargin dakarun gwamnati da wasu abokan ƙawancensu da take haƙƙin bil'adama da kashe fararen hula. Masana na gargaɗin cewa irin wannan cin zarafi na iya ƙara fusata al'ummomin karkara tare da baiwa ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi damar ɗaukar sabbin mayaƙa. A shekarar 2026, matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa musamman a wasu sassan arewacin Mali. Duk da haka, masana na ganin JNIM za ta fuskanci babban ƙalubale idan ta yi yunƙurin ƙwace manyan birane kamar Bamako, inda ba ta da irin tasirin da take da shi a yankunan karkara. Sai dai amfani da ƙarfin soja kaɗai ba zai wadatar ba. Matsalolin talauci da rashin ayyukan yi da raunin hukumomin gwamnati da ƙorafe-ƙorafen al'ummomin karkara na daga cikin abubuwan da ke taimakawa ƙungiyoyin wajen samun sabbin mayaƙa. Muddin gwamnatocin Mali da Burkina Faso da Nijar ba su magance waɗannan matsaloli ba tare da kare fararen hula daga cin zarafi, ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi za su ci gaba da samun damar faɗaɗa tasirinsu. Rikicin da ya fara daga wani tawaye a arewacin Mali sama da shekaru 10 da suka wuce, yanzu ya rikide zuwa babbar barazanar tsaro da ta ƙetare iyakokin ƙasa tare da mayar da Sahel ɗaya daga cikin cibiyoyin ta'addanci mafi hatsari a duniya.
An gaishe da Hawa Usama'ila da wannan rahoto. A gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa, yayin da cutar Ebola ke ci gaba da yaɗuwa, marasa lafiya da ke fama da wasu cututtuka na daban na ƙara ƙauracewa cibiyoyin kiwon lafiya, ko dai saboda fargabar kamuwa da cutar ko kuma saboda tsauraran matakan kula da asibitocin suke sakawa. Yakuba Umar Mai Gizawa ya haɗa mana rahoto.
Wannan shine dalilin da yasa yawancin marasa lafiya sun fi son zama a gida ko neman kulawa a wuraren da ba a cika saka tsauri ba. Bugu da ƙari, su ma mata masu juna biyu suna shakkar zuwa duba lafiyar cikinsu. Rachel Kabugu mazauniyar Benin tana da ciki na wata 4. Ya kamata ta riƙa zuwa asibiti akai-akai domin duba lafiyar cikin nata kafin haihuwa. Amma tun bayan barkewar cutar Ebola, Rachel ta zaɓi ta riƙa zuwa wani ƙaramin asibiti da ke unguwarsu. Ta bayyana cewa gwajin cutar Ebola da ake yi a babban asibiti yana tsorata ta, kuma samun kaiwa ga ganin ƙwararren likita ya zama abu mai ɗaukar lokaci.
Parfois, quand tu arrives à l'hôpital, on te met de côté.
Ta ce wani lokaci idan ka isa asibiti sai su ajiye ka a gefe, suna cewa za su duba ko ba ka da alamun cutar Ebola, kuma hakan yana ɗaukar lokaci. Kafin lokacin kana jin rashin lafiya kuma kana son ganin likita cikin gaggawa. Amma duk waɗannan matakai suna haifar da jinkirin ɗawainiyar duba ka.
Toutes ces étapes créent du retard dans la prise en charge.
Ita ma Rosetta Zawadi ba ta da lafiya, tana buƙatar kulawar likita, amma saboda tsoron cutar Ebola ta guji zuwa wata cibiyar kiwon lafiya. Tsoronta shine cewa yanzu ana danganta alamun wasu cututtuka da cutar Ebola.
Avant, on allait à l'hôpital et tout s'est passé normalement.
Ta ce a baya muna zuwa asibiti kuma komai na tafiya daidai, amma yanzu idan kana tari ko amai sai su killace ka. Har tambayar kanmu muke wai ko Ebola ta maye gurbin zazzaɓin cizon sauro, ciwon kai da gudawa da muke fama da su a baya, saboda komai ya zama Ebola. Shi ya sa wasu suka zaɓi zama a gida domin su yi wa kansu magani.
C'est comme ça que certains choisissent de rester à la maison pour s'automédiquer.
Ga Profesa F. Bam kuwa, mataimakin shugaban Response Continental Mpox a Afirka CDC, wannan halayya da mutane ke nunawa baya rasa nasaba musamman da yadda suke kallon cutar da kuma matakan kiwon lafiyar da aka sanya.
Les fondements de l'animosité et de la résistance, c'est déjà la croyance.
Ya ce tushen gaban na tsayin daka na farko shine yarda da cutai. Abu na biyu kuma shine suna ganin duk wannan tarin tsarabe-tsarabe da aka saka don magance matsalar da ba lallai ba ne a wurin su wata babban matsala ba ce, sakamakon yadda ba a magance sauran matsalolin ba.
Majeur. Le résultat, c'est que les autres problèmes ne sont pas résolus.
Sai dai duk da haka shi ma ƙauracewa asibitin baya rasa tasa illa, musamman ga mata masu juna biyu. Evelyn Sa'ambili, shugabar sashen kula da masu haihuwa a babban asibitin Oisha da ke lardin Kivu ta Arewa, ta buƙaci mata da su ci gaba da zuwa duba lafiyarsu, kuma kada su ja baya saboda tsoron cutar Ebola ko kuma wata jita-jita.
C'est dangereux pour une femme enceinte.
Ta ce ga mata masu juna biyu, rashin zuwa a duba lafiyarsu kafin haihuwa na iya yin illa ga lafiyarsu da ta jariransu. Yana da haɗari ga mace mai ciki ta yi jiyar kanta a gida, ta sayi magani a shagon sayar da magani, ko kuma ta nemi kulawa a cibiyoyin da ba su da daraja.
Dans des structures moins viables.
Alƙaluman ƙididdiga da aka fitar a baya-bayan nan a hukumance sun nuna cewa sama da mutane 5,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar ta Ebola an same su ne a larduna shida da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, yayin da aka kasa shayo kan cutar. Ƙalubalen a yanzu.